الرحمن الرحيم.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم فأثابهم فتحا قريبا.
Na'am. Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minin. Haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yadda da muminai, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yayin da suke cappa da kai ya Rasulallah a ƙarƙashin bishiya. Fa'alima ma fi qulubihim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san a cikin abin da yake cikin zuciyarsu na gaskiya da irin cika alkawari. Fa anzala sakinata alaihim. Don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da nutsuwa a gare su kuma ya saka musu da wani buɗi wanda yake makusanci. Wato ita kamar yadda ake faɗa shi al'ahbaru la tunsahu, shi labari ba a yin nusu hassa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana a cikin ayan nan cewa ya yarda da mumine, su ne sahabban manzon Allah wannan da suka yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan Hudaybiya. To kamar yadda aka sani daman in kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yarda da bawa, to shi ma bawan nan ya yarda da Ubangiji. To wannan ya faru ne a lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tawo garin, ya nufo Maka domin yin umara. To bayan an zo nan Hudaybiya, to sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura domin a sanar da Ƙuraishawa cewa ya zo ne ba yaƙi ne ya kawo shi ba, ya zo ne domin yin umara. Wanda aka tura Sayyidina Usmanu domin ya je sanar da Ƙuraishawa akan haka. To bayan Sayyidina Usmanu ya tafi, da ya je ya isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai su Ƙuraishu suka yi masa tayin ko cewa zai je ya yi ɗawafi. Sai ya ce a'a, ya ce ba zai yi ba, in dai har shugaba sallallahu alaihi wasallama bai shigo ya yi ɗawafi ba, shi ma ba zai yi ba. To a nan ne sai ya zamo an tsare shi Sayyidina Usman a cikin garin Maka. To kenan sai aka dinga yayata labari cewa an kashe Sayyidina Usmanu. To wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira wasu sahabbansa domin yin mubaya'a akan cewa za su shiga cikin garin Maka. Sun yi mubaya'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan mutuwa, cewa za su shiga cikin garin Maka. To a nan ne sahabbai suka yi cappa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan haka, wanda daga baya shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sanya hannunsa, sahabbai suna mubaya'a da shi. Sai ya ɗauki ɗaya hannun nasa ya ɗora akan hannunsa, ya ce hazihi yadu Usmana, wannan shine hannun sai na Usmanu. Shi ma manzo Allah yana ibance shi cikin wannan mubaya'a. Na'am. To shine Ubangiji yake jinjina wa su sahabbai, Ubangiji yake faɗa irin fadalarsu wanda suka halarci su Hudaybiya. Na'am.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Da kuma ganimu waɗanda suke masu yawa da za su same su daga Haibara. Haƙiƙa Ubangiji bai gushe ba mabuwayi ne, hakiman, kuma bai gushe ba shi hakimi ne, gwani ne a cikin, wato mai hikima ne a cikin ayyukansa. Kaga lokacin da suka zo, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai sanya sun samu shiga garin Maka ba. Su Ƙuraishu suka hana bisa sharaɗan da aka yi cewa ba za a shiga ba sai dai manzo Allah ya koma sai wata shekara, sannan tukuna shekara mai zuwa sannan a dawo. Shi ma idan an dawo za a samu kwana 3 a ciki.
To wannan sai ya zama sahabban manzon Allah wannan abin ya sa su cikin damuwa da gaske. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma damun wannan ya faru ne a ƙarshen shekara ta 6 da hijira. Shi yasa bayan sun dawo Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ga musu to akwai su ganimu masu yawa da za su same su daga Haibara. To kuma kaga suna dawowa a ƙarshen shekara ta 6 a Muharram, farkon shekara ta 7 kuma manzo Allah sai ya tafi Haibara. To a nan kuma suka samu abin da suka samu, aka samu ganima mai yawa a cikin Haibara. Na'am, wanda har Abdullahi bin Umar yake cewa ma shabi'ina hatta fatana Haibara, ba mu samu damar ƙoshi ba sai da muka buɗe Haibara. Na'am.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Wa'adakum Allahu maganima kasira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi muku alƙawarin ganimu waɗanda suka masu yawa da za ku same su daga cikin buɗe-buɗe. Fa'ajjala kuma hazihi. Ubangiji sai ya gaggauta muku wannan, ita ce ganimar da kuka samu daga Haibara. Kuma Ubangiji ya kame hannuwan su mutane wato Yahudu gabarinku lokacin da kuka tafi, su Yahudu suka yi nufin su faɗo zuwa ga iyalanku a nan cikin Madina. Ubangiji sai ya jefa tsoro a cikin zuciyarsu. Walita kuna, domin ita wannan wadda Ubangiji ya gaggauta muku ɗin nan ta zamo aya, ayatan, ta zamo alama lilmu'minina ga su mu'mine a cikin nasararsu, ya zama alama ce na cewa fa nasara fa tana nan tafi. Na'am, kuma da take nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa alƙawarin da ya musu cewa za su shiga cikin garin Makka, za su yi umara, har za su yi aski, za su yi kaza. Na'am, wai hadiyakum siratan mustaqima, kuma Ubangiji ya shiryatar da ku tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Ya ce wa uhura, da kuma wasu ganimin lam taqdiru alaiha, da ba ku sami iko a kansu ba, kada a haɗa Allahu biya, Ubangiji ya san su. Yawwa, Ubangiji ya san da su, Ubangiji suna cikin damƙarsa cewa Ubangiji ya ƙaddara za su zama naku. Wa kana Allahu, haƙiƙa Ubangiji bai gushe ba, wanda mai iko ne akan komai.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Ya ce walau qatalakum allazina kafaru, da a ce su wayanda wanda suka kafircewa Allah za su yaƙe ku a nan Hudaybiya, to wallahi da sun juya da baya, sannan ba za su samu wani majibanci da zai tsare su ba, wala nasiran, ko kuma wani mataimaki da zai taimake su ba.
سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wa sunnatallahi, wannan al'adar Ubangiji ce wadda ta gabata, wadda ta cuɗe a cikin yadda ike yi da masoyansa. Walan tajid li sunnatillahi tabdila, ba za ka samu musanyi ga al'adar Ubangiji ba. Haka al'adar Allah take a cikin taimakon masoyansa, cikin taimakon wanda suke masoyansa, annabawansa akan su kafirai. Na.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا.
Wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum, shine wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya kame hannuwansu gabarinku, kuma ya kame hannuwanku kuma gabarinsu, bi Badar makkata, a nan cikin garin Maka, min ba da an azfarakum alaihim, bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba ku rinjayi a kansu. An ci wa kana Allah, Ubangiji bai gushe ba, mai gani ne bi ma ya amaluna, da abin da suke aikatawa. Na'am.
كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطئوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء، لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Na'am, yake cewa humul lazina kafaru wa saddukum anil masjidil haram, su ne wa'annan da suka kafurcewa Allah sannan suka tsare ku ga barin isa zuwa ga masallaci mai alfarma, kuma suka tsare hadaya ma'akufin abar tsarewa an yi buluga mai hillawu ta isa gurin da za a soke ta. Walola rujalin, da ba don wasu mazaje wanda suke muminai da kuma mataye wanda suke muminai wanda suke a nan cikin garin Maka, wanda ku ba ku san su ba da siffar imani, to da sai a yi muku izini da ku shiga cikin garin Makan ku yaƙe su, dan shayin an taɓa ƙuhun dakkan ku afka musu ku kakkashe su, fatusibakum minhum ma'arratan, sai laifi ya zama ya same ku saboda faɗa musu ɗin da kuka yi bigaire ilimin ba tare da sani ba. To shine ya ce li dukhulallahu fi rahmati man yasha'u, Ubangiji yayi haka ne dan ya shigar da Ubangiji ya shigar da wanda ya so cikin rahamarsa. Law tazayyalu, da a ce su za su ware gabarin kafirai, la'azzabna allazina kafaru minhum, da sai ma Ubangiji ya ce lalle da sai mu azabta wa'annan da suka kafire daga cikin mutanen Maka, mu azabta su azaban azaba aliman wanda take mai radadi.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya, a yayin da wa'annan da suka kafirce wa Allah suka sanya gaba, shine kangara a cikin zuciyoyinsu, irin gaban nan ta jahiliya, shine tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi gabarin shiga cikin haramin Maka, a halin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko harama da shi da sahabbansa. Fa anzalallahu sakinatahu, sai Ubangiji ya saukar da nutsuwarsa ala rasulihi, absa ma'aikinsa, wa alal muminina, da kuma su muminai, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ya lizumta musu, ma'ana ya ɗora musu kalimar taqwa, kalma ta tsoron Allah, ita ce la ilaha illallah. Wa kanu ahqqa biha, damun su sun kasance su ne mafi cancanta da ita wannan kalma da su kafirai, wa ahlaha, kuma su ne ahalinta. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Ubangiji bai gushe ba, masani ne da komai. Yawa, to kaga a nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka san da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya to, wanda ya gaya musu cewa yayi mafarki ya shiga Maka, yayi aikin umara, har gashi ya zo an sauke hadaya, an wasu suna yin saisayi, wasu suna sai gashin su gabaki ɗaya. To kuma aka zo sai gashi kuma kafirai kuma sun hana ba za a shiga ba, sun ce ba za a shiga ba. Wannan ya sa su munafukai sai fa suka dinga maganganu suna cewa to ina ru'yar da aka ce an yi, ina ru'yar da aka ce an ga, kuma gashi kuma an shiga Maka. Wanda har na Umar ya zo ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, yanzu alasna alal haqqi, yanzu ba akan gaskiya muke ba? Manzo Allah ya ce bala, muna kan gaskiya, kuma ni ma'aikin Allah ne, Allah kuma zai taimakon, in ji annabi. Sai ce to akan me za mu dinga karɓar ƙasƙanci a cikin addininmu, mu zo kuma waɗannan kafiran su ce ba za mu shiga ba? Daga nan sai juya tafi gurin sayyidina Abubakar, nan ma ya ce suna baka yanzu ba akan gaskiya muke ba?
To akan me za mu nan kaskanci akan addininmu? Sai na baka ya ce to ya gaya mana ya ce wannan shekara za mu shiga? Ai bai gaya mana ya ce wannan shekara za mu shiga ba. To a nan ne bacin an yi sulhun da aka yi, wanda su kafirai kamar yadda aka sani suka turo Urwatu bin al-Mas'ud, da ya zo yi magana da shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda har yana ya to gurin shugaba ga Mugiratu ɗin Shuba a tare da manzon Allah. In zai yi magana sai kai hannunsa wato domin ya taɓa gemanya na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mugiratu sai sa takobi ya bige hannunsa, ya ce arhiriya da ka alliyatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kaga da ya koma yake sanar da Quraishu, yake cewa ya je ya zaga sarakunan duniya, ya ce bai taɓa ganin wanda jama'arsa suke girmama shi ba irin yadda sahabbai suke girmama manzon Allah, in ji shi Urwatu. Yake cewa iza tawadda annabi sallallahu alaihi wasallam kadu yaqtatuluna ala wudu'ihi. Idan yayi alola kai ka ce za su yaƙi kan alolarsa. Idan ya fitar da wani abu daga bakinsa suna rububi akan wannan. To da Urwatu ibn Mas'ud ya gaya musu haka, kaga daga baya kuma sai aka turo Suhail bin Amr, wanda yana zuwa manzo Allah ya ce to da sannu lamarin kuma zai sawwaka. Suhail bin Amr ya zo yi magana da shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine aka ɗauko takarda aka rubuta takarda akan cewa ba za a shiga Maka ba, sai dai a tafi sai shekara mai zuwa a dawo. Shine sakinar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tabbatarwa da su muminai, Allah ya ba su nutsuwa. Yake nan aka rubuta takarda cewa kuma za a daina yin yaƙi, an ɗauki yaƙi wasu shekaru, sannan kuma sai shekara mai dawowa sannan za a shigo, za a aikin umara. To wanda a nan ne shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarci sabansa da su kwance haramarsu, sai ba su kwance ba. An ce sai ya shiga cikin gida, ya shiga inda iyalinsa take, sai da Ummu Salama, yake cewa na umarci sahabbai na da aiki kuma ba su yi ba. Sai take ce ya Rasulallah, ai kai ne zaka fara cire naka tukunna. To an ce maza Allah yana fitowa ya cire haraminsa, ya kira mai aski ya ma aski. Sahabbai suna ganin haka, yake nan kowa kuma sai dinga cire haraminsa. Yawwa, su wannan kishin annabi ne, suna ganin manzo Allah bai cire harami ba, ya za su ma su cire haraminsu? Wannan ne sanya su ba su cire ba, amma suna ganin shugaba ya cire haraminsa, su ma sai su dinga cire haraminsu. Kuma shikenan kowa kuma ya dinga yi wa dan uwansa aski. To a nan ne aka rubuta wannan takarda, haza ma salaha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Quraisha. Wannan shine abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi sulhi da Quraishawa. To Suhaili ya ce to a in haza ma salaha rasulullahi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sulhi da Quraishu. Suhaili ya ce to ai da sun yadda annabi ne da ba su yaƙe shi ba. Ya ce to ba za a rubuta rasulullahi ba, sai dai a goge wannan. To har manzo Allah ya umarci Sayyidina Ali da ya goge, ya ce da hannuna, ya ce wallahi la amhuka abada, ya ce wallahi ba zan goge sunanka ba. To shi kenan manzo Allah an ce da kansa sai ya goge, sai ka sa Muhammad bin Abdullahi ya sulhi da gashi da aka yi rubutun da za a yi. To shi kenan daga nan kuma aka dawo aka tawo gida. To akan hanya ne ita wannan sura ta sauka, ita suratul Fatahi. Na'am.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين.
Na'am.
إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi. Haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaskata wa annabinsa ma'aikinsa ru'ya mafarki bil haqqi da gaskiya, ya gaskata masa wannan ru'yar bil haqqi da gaskiya. La tudkhulunna al masjidal harama, lalle wallahi za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allahu aminina, alhalin kuna cikin aminci, muhalliqina ru'usakum, kuna masu aske kawunanku gabaki ɗayan kawunanku, wa muqassirina, kuma kuna masu yin saisaye, la takhafuna, ba kwa shayin wani abu. Fa alima ma lam ta'lamu, Ubangiji ya san abin da baku sani ba na gyara a cikin wannan sulhin. Dan haka faja alamin duni zalika, sai ya sanya muku wani fatahi wanda yake makusanci, Min duni zalika, kafin wannan da Ubangiji sai ya sanya muku wani fatahi wanda yake makusanci, shine Haibara, shine budin Haibara. Kuma Ubangiji tabaraka ala ya tabbatar wa da manzon Allah wannan ru'yar. A wannan shekarar ta shida ba a samu shiga Makan ba, kuma sai ya zama wannan shi wannan sulhin da aka yi sai ya zama kamar shine wajen sababi, wata hanya ce kuma ta daɗa yaɗuwar musulunci. Tunda a cikin alkawarin da aka yi an yi cewa an ɗauki yaƙi wasu shekaru kamar ko shekara 4, kaga an samu damar da kuma za a dinga kaiwa da kawowa, wanda da kafin nan musulmai ba sa kaiwa da kawowa a garin kafirai. Kaga a wannan lokacin ne ana komawa gida a cikin farkon shekara ta 7, manzo Allah sai dinga turawa da wasiƙu zuwa sarakunan duniya. Aka tura gurin shi Hirakalu, aka tura gurin Muƙauƙis sarkin Masar, aka tura kuma da sauran afaku na duniya, ana kiransu kuma zuwa ga musulunci. Duk natijar shi wannan sulhin ne, wannan sulhin da aka yi ne. Shi yasa zaka ga a cikin hadisin Bukhari, Barra'u bin Azibin yana cewa ku kuna lissafa fatahu, in an ce fatahu ku ce fatahu Makkata. Sai ce yi fatahu Makkata ne, amma mu muna lissafa shi wannan fatahin inna fatana laka fatahan mubina, cewa wannan fatahu Hudaybiya ne. Yawwa, mu abinda muke lissafa shi kenan. Na'am.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Na huwa allazi, shine wannan arsala rasulahu da ya aiko ma'aikinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil huda da shiriya wa dinil haqqi da kuma addini na gaskiya, musulunci kenan, li yuzhirahu ala dini kullihi, dan ya rinjayar da shi akan dukkanin wani addini gabaki ɗinsa, duk addinin da ba shi ba Ubangiji ya rinjayar da shi wannan musulunci a kansa. Wa kafa billahi shahidan, Ubangiji ya isa mai shaida cewa manzo ya Rasulullah, cewa kai abin aikowa ne daga Allah. Na'am, to kaga nan wajen yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wata aya yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu. Ubangiji ya shaida da kansa babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, haka kuma yake kafa shaida da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
محمد رسول الله
Sallallahu
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama sayyidina Muhammadu Rasulullahi, Rasulullahi ma'aikin Allah ne. Yawwa, manzo Allah ma'aikin Allah ne, Rasulullahi ne. Wallazina ma'ahu, da wa'annan da suke tare da shi su ne sahabbansa, ashidda'u, wanda suke masu tsanani ne alal kuffari akan su kafirai, ruhama bainahum, amma masu tausayawa ne tsakaninsu, masu tausayawa juna ne tsakaninsu. Tarahum, kana ganin su ruka'an sujjada, halin kasancewa suna masu yin ruku'u, suna masu yin sujjada. Yabtaguna fadlan min Allah, suna neman fadala daga Ubangiji, wa ridwana, da kuma yaddarsa. Simahum, alamar su wa'annan muminai, fi wujuhihim, ta tabbata a cikin fuskar su, A nan za ga alamu su a ran tashin alkiyama, shine hasken da ake gane su da su cewa sun zo lahira sun yi sallah. Min asarus sujudi, saboda alamar yin sujjada. Zalika masluhun fit taurati, wannan shine kwatancen su a cikin attaura, da abin da aka siffanta su kenan a cikin attaura, shine tsananta wasu akan kafirai da kuma soyayya tsakaninsu da kuma yawan yin sallah. Shine siffan mumini, shine siffar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawa, tsanantawa akan kafirai a junansu, kuma shi ne za a gansu masu tausaya wa juna ne, ga kuma yawan yin sallah. Wa masaluhum fil injili, da kuma kwatancensu a cikin injila, kazar'in, kwatancensu a cikin injila kazar'in, kamar yabanya ce, a kharaja shada'ahu, yabanyan nan da ta fito da tsiranta ko ka farkon furanta, fa'adarahu, sai ya zama ita wannan yabanyar abin nan da ta fito da shi ta karfafe shi, ya zama ya yi ƙarfi, shi da fasta galaza, ya yi ƙarfi, fastawa ala suqihi, ya zamo ya daidaita akan asalinsa. Yujibu zurra'a, da yake ƙayatar da manoma saboda kyansa. To an shabba su manzon Allah sallallahu sahabban manzon Allah ne da wannan ligiza bihumul kuffara, dan a fusata kafirai da su. Wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Ubangiji ya yi wa wannan da suka yi imani suka yi aiki na gari, Ubangiji ya musu alkawari, minhum, su ne sahabban manzan Allah. Ubangiji ya musu alkawarin magfiratan, gafara, wa ajaran, da kuma sakamako, azima, sakamako wanda yake mai girma. Na'am, wannan kaga shine daman siffar su mumine, kamar yadda aka siffanta sahabban manzan Allah a nan wajen, za ka same su masu tsanantawa ne akan kafirai. Shine kaga can inda za ga tsanantawa akan kafirai ga kuma tusayawa a junansu. Shine can hadisi da yake faɗa, yake cewa almumini lilmumini kalbun yani ya shiddu ba'dahu ba'dan. Shi dama mumini da mumini yadda ka san gini haka yake, yawwa, shashinsa yana ƙarfafa shashi. Can wata ruwaya kuma yake cewa musulun mumini fi tawadihim wa tarahimihim wa ta'atifihim, ya ce musul jasadi, kwatancin mu ne a cikin tausaya wasu da soyayyarsu, kai ka ce jiki ne, yawwa, kamar gaba ta jiki ne. Idan wannan gaba ta haɗu da ciwo, to za ga dukkanin jiki sai shafi wannan. To haka su siffar mumine suke, yawwa, inda ake, amma ba hali ne na mumini ba. Za ga mutum zai zama layyinan layyinan akan su kafirai, amma yan uwanka musulmai kuma ka zama masu tsanani akan su. Wannan ba a ce ai haka ba, siffar mumine ba ce. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Na'am, suratul hujurati kenan, wadda take madaniya ce, an sauka da ita kafin hijira, tana da ayoyi 18. Ta fara da ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka gasganta Allah, kada ku gabata da wani aiki ko wani faɗi gaban Allah da manzan Allah. Duk abin da za ka ku hukunta wani abu kafin hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah. Wattaqullah, ku ji tsoron Ubangiji, inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, sami'un, mai jin faɗin ku ne, alimun, kuma masani ne bi fi'lukum, da ayyukanku.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ita wannan ayar, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, ta sauka ne a lokacin da Banu Tamimin suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda bayan da suka zo sai na Abubakar a cikinsu, idan irin tawaga ta zo ga shugaba, manzo Allah yana shugabantar da wani a cikinsu.
Sai na Abubakar yake cewa, ya Rasulullah, ina ganin a shugabantar da Ƙaƙaƙu ɗan Ma'abadin a cikinsu. Shi kuma sai na Umar sai yake cewa, ina ganin a shugabantar da Aqra'u ɗan Habisin a cikinsu. Yake nan sai na Abubakar sai yake cewa sai na Umar, ma aratta illa khilafi, ina ganin dai kawai kana nufin ka saba min ne a cikin wannan. Wa qala Umaru, ma aradtu khilafaka, a ba ina nufin zan saba maka ba ne. To wannan maganganun da suka yi, ka san Allah sai saukar da wannan ayar, ya ce, ya ku wanda suka yi imani da Allah, la tarfa'u aswatakum, kada ku dinga daga muryoyinku idan za ku yi magana, fauqa sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'din, kada ku dinga bayyana faɗi gare shi irin bayyanawar yadda kuke yi tsakanin shashi da shashi. An ta haɓaɗa a malukun, dan shayin ka ayyukanku su ɓace, wa antum la tash'urun, ku kuma ba ku san cewa aikin naku ya ɓace ba. Shine kaga a cikin hadisi yake cewa kadal hayyirani an ya halika, wa'annan mafifita ƙwaya biyu ya kusanta su dirje su zami. Shine aka ce daga nan ne sai na Abubakar shi sai na Umar in za su zo za su yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama magana, sai duka ji kamar suna yi kamar rada, suna yi a hankali saboda ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, haka suke yi. To yanzu wayannan shugabanni, in dai wannan aya za ta sauka a kansu, ya kuma wanda yake waninsu? Yawa, shi yasa Maulana Shehu Ibrahim yake cewa hurmatuhu sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi ka hurmatihi ba'da wafatihi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana tare da sahabbansa, yanzu ma haka ne, alfarma tana nan. Ko a yanzu in ka je Madina, in ka ɗaga muryarka a wannan a Madina, to sai aikin ka ya ɓace kai baka sani ba. Ko kuma waɗanda ake ambatan Allah, kamar ake karanta Alƙur'ani, ai ana faɗa siffar annabi ne, ko kuma ana faɗin sunan manzon Allah, ko ana karanta Alƙur'ani, kai kuma ka zo kana ɗaga murya, duk wannan sai ya jawu ya janyo cewa aikinka sai ya ɓace a halin kai baka sani ba. Kuma a nan abin da zai nuna ma girman shugaba sallallahu alaihi wasallama, abin da za ka yi aikinka ya ɓaci shine shirku. La in asharakta la yahdanna amaluka. Yawa, in kai tara ya Allah da wani abu, to yanzu nan baki ɗayan ayyukanka zai ɓace. Yawa, duk abin da za ka zo wa Allah da shirku, ka tara Allah da wani abu, to gabaki ɗayan ayyukanka za su ɓace. To Allah sai daidaita girman shirka dan an zo gaban manzon Allah kuma an ɗaga murya, shi ma wannan aiki ɓacewa yake. Wannan za ga girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ita hadar ladabi ake buƙata. Kai ko da yaban manzon Allah za a zo ana yi, in dai kana da hankali kana tunani, kada ka dinga wasa a wajen kana ɗaga murya. Yawwa, Allah baya son haka. La taj'alu du'a ar-rasulu bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin kowa ba ne, ba ka amatin nasu ba ne. Manzon Allah ba a yi mar magana irin yadda ake yi wa kowa magana. Yawwa, shi ladabi ake masa, Allah ne ke koyi yadda za a yi masa ladabi. Shi yasa Sabit bin Qais bin Shammas mutum ne wanda yake mai garjin murya. Lokacin da wannan aya ta sauka, sai ya koma gida ya je ya zauna, ya daina fitowa, yana ta kuka, yana ta kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Sabitu, wanda ka cikin sahabbai, ya tafi ya zo ya gano sha'aninsa. Sai yake cewa ya halaka, ya ce ga abin da aya ta sauka, an ce duk wanda ya daga murya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikinsa zai ɓace, ita shi kuma gashi yana daga murya. To aka zo aka gaya shugaba, shine shugaba sallallahu alaihi wasallam bacin ya zo, manzo Allah yake ce masa, atarba an ta'isha sa'idan, an ta'isha sa'idan wata muta shahidan wata dukhulul janna. Yanzu ba ka yadda ba kai rayuwa cikin arziki, sannan kuma kai mutuwa mutuwa ta shahada, sannan kuma ka shiga aljanna. Shine za ka ji sahabbai suna cewa shi Sabitu bin Qaisin gashi yana tafiya a ban ƙasa, kuma gashi mun san cewa dan aljanna ne, saboda manzo Allah ya masa shaida da cewa dan aljanna ne. To kuma kaga haka aka yi, ya rayuwa sa'idan din kuma ya mutu shahidan din kuma ya shiga aljanna. Shine kaga bai mutu ba sai a lokacin sayyidina Abubakar, lokacin da aka yaƙin Yamama, yaƙin su Musailamatul Kazzabi. Kaga ana cikin yaƙin da shi da su Salim Maula Abu Huzaifa, Maula Abi Huzaifa, kaga haka suka yi saboda sun ga kamar ana nema A samu rorawar yaƙi, karar yaƙi, suka yi haƙa suka binne kansu, haka suka dinga yin yaƙin don kasu gudu. To a nan ne kuma shi Sabit bin Qais bin Shammasin kuma ya yi shahada, wanda kuma bayan ya yi shahada akwai wani silkensa haka da aka yi mafarki da shi yana wani waje, wani mafarki da shi ya gaya masa inda silken nasa yake. Kuma aka je aka gaya wa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar kuma aka bibiya aka ga silken nasa, aka je aka zartar da wasicin nasa da ya bayar a cikin mafarkin. Na'am, shi Sabit bin Qais bin Shammas. Na'am. Muje.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Innal ladzina yagudduna aswatahum, haƙiƙa wa'annan da suke yin ƙasa-ƙasa da muryoyinsu a gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wala'ika allazina imtahana Allahu qulubahum, su ne wa'annan da Ubangiji ya jarrabu zuciyarsu, ma'ana Allah ya tsarkake zuciyarsu littaqawa da tsoron Allah. Lahum magfira, gafara ta tabbata gare su, wa ajrun azim, da kuma sakamako mai girma.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Ita kuma wannan ayat ta sauka ne wasu mutane ƙauyawa da suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai suka dinga kiran manzo Allah ta bayan hujira, ta bayan gida, suna cewa ukhruj ilaina, ukhruj ilaina, fito zuwa gare mu. To ka san Ubangiji kuma tabaraka wa ta'ala, in dai za a yi ladabi ga janibin shugaba, Allah shi da kansa zai gyara, zai ce ba haka ba a yi ba. Sai Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati, haƙiƙa wa'annan da suke kiranka ta bayan ɗakuna, shine ɗakunan manzon Allah, ɗakunan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aksaruhum la yaqilun, yawa yawan su ba su da hankali, ba su hankalci ma fi ba su da hankali cikin abin da suke aikatawa ba. Wannan ai rashin hankali ne, ku zo ku dinga kiran manzon Allah ta bayan gida kuna cewa ukhruj ilaina. Shi manzon Allah baya masa wannan irin wannan kira. La taj'alu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da, sai da ku ce ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhar rasulu. Ba a kiran manzon Allah da sunansa kai tsaye ka ce ya Muhammadu, wani Allah ma baya kiransa haka. Yawwa, sai dai ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, haka zaka ji Allah yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Walau annahum sabaru, da a ce su wa'annan masu kiran naka ta bayan ɗakuna za su yi haƙuri hatta ta kharuja ilayhim, har sai ka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, wallahi da ya zama shi mafi alheri gare su. Wallahu, Allah gafurun mai gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne, liman taba, ga wanda ya juya zuwa gare shi.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki wanda ya fita daga tsa'ar Allah ya zo muku binaba'in da wani labari, fata bayyanu, to ku nemi bayanin gaskiyar labarin tukunna. An tusibu qauma, dan kada ku afka wasu mutane bi jahalatin da rashin sani, wa tusbihu, sai ku zamo kuna masu nadama alama fa'altum absa abin da kuka aikata na laifi.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم أولئك هم الراشدون.
Wa'alamu, ku sani, anna fikum Rasulallah, haƙiƙa a cikin ku fa akwai ma'aikin Allah. Dan haka fala ta qulul batila, tunda akwai annabi a cikin ku sallallahu alaihi wasallam, kar ku dinga faɗan abin da yake ƙarya. In kun faɗi abin da ba haka ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai sanar da shi. Law yudi'ukum fi kasirin min al'amri, da a ce zai dinga bin ku a cikin yawa, mafi yawa daga cikin lamarin da kuke bashi labari da shi, la'antum, ai lalle da sai ku wahala. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana, sai dai Ubangiji ya soyan muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata muku shi a cikin zuciyoyinku. Sannan kuma karaha ilaykum al-kufr wal fusuqa wal isyana, Ubangiji ya kiyar muku da kafirci da fusuq, shine fita daga cikin da'ar Allah, wal isyan, da kuma sabawa. Wala'ika, wayannan, humur rashiduna, su ne wanda suke ar-rashiduna, matabbata akan imaninsu.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Ya ce wannan fadala ce minallahi, daga Allah, wani matan da kuma ni'ima daga gare shi. Wallahu, Allah, alimun, masani ne da su, hakimu, kuma mai hikima ne. Ubangiji gwani ne, gwani ne a cikin ayyukansa.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
Na'am, lokacin da a shekara ta biyu da hijira, shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi da Usama ta dan Zaid, manzon Allah ya hau wani jaki alayhi salatu wassalam, ya tafi zai je ya dubo Sa'ad bin Ubada a can Banul Haris bin al-Khazraji. Wannan a shekara ta biyu ne dab kafin ayyakin Badar. To manzo Allah ya tafi sai ya haɗu da sahabbansa, lokacin ba a hana muwalati tsakanin su musulmai da kafirai ba. Manzo Allah akan hanya sai ya haɗu da shashin sahabbansa suna tare da kafirai da munafikai duk a cakuɗe, da su Abdullahi bin Ubayy bin Salul. To wannan to a cikin majalisin ga su sahabban manzon Allah, ga su wayannan kafirai, ga kuma su wayannan munafikai. To da manzo Allah ya je wajen, irin dabbar da shugaba yake tafiya a kanta, irin ƙurar da dabba take tayarwa na kofatansa, sai shi Abdullahi dan Ubayy dan Salulin sai rufe hancinsa. Subhanallahi. Wasu yake cewa kamar an tayar mana da ƙura haka a waje. Manzo Allah ya musu sallama, ya tsaya, ya kira, ya karanta musu alƙur'ani. To shine Abdullahi bin Ubayy bin dan shi dan Salul sai yake cewa to ai wai wannan ai bai kamata ba, a bari idan mutum ya zo sai a karanta masa. Subhanallah. To wannan maganar da ya faɗa, to da sai rigima ta tashi. Shi Abdullahi bin Ubayy bin Salulin yana daga cikin Hadarijawa, wa'annan kuma su wasu kuma suna daga cikin Ausu, wasu daga cikin sahabban manzon Allah suna daga cikin Ausu. Sai rigima ta hargitse tsakaninsu. Yawwa, ya zama har aka dinga jefaffaniya tsakanin takalma da tanka ta tabino a tsakaninsu. To ya zama har tsakanin su Ausu da Hazaraju, tunda akwai musulmai a cikinsu, sai ya zama an dan samu kamar faɗa haka tsakaninsu. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar, yake cewa in ta'ifata minal mu'minina, idan wasu jama'a guda biyu daga cikin muminai suka yaƙi tsakaninsu, to fa aslihu bainahuma, Allah ya ce ku yi sulhi tsakaninsu. Fa in bagad ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya daga cikin jama'ar ta yi zalunci akan ɗayar, to ku yaƙi wannan wadda ta yi zalunci ɗin hatta tafiya ila amrallah, har sai ta juyo zuwa kan lamarin gaskiya. Fa in fa'at, idan ta juyo, to fa aslihu bainahuma bil adali, ku yi sulhi tsakaninsu daga bil adali, da adalci, Wa aqsidu, Allah ya ce ku yi adalci. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, yuhibbul muqsitina, yana son wanda suka masu yin adalci. To bayan an zo dai wurar talafa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya tafi can gidan Sa'ad bin Ubada, manzo Allah domin ya duba shi. To an ce da ya je, shugaba yake ce masa, yanzu baka ji abin da wannan Abul Hubabi yake faɗa, shine dan Salul? To shine Sa'ad bin Ubada yake cewa, ya Rasulullahi, kai masa afuwa. Kafin hijira manzo Allah a zo Madina, mutanen Madina sun haɗu kamar za su ɗora masa wani kambi na wani girma haka, kamar ya zama shugaba. To kuma sai ga manzon Allah bayyana a Madina. To ka san kuma ayatin daga manzon Allah ya zo kuma, to sai Allah ya rushe wannan shirin nasa, shi dan Salulu. To wannan sai hassada da kiyayya sai ta kama shi. To kuma haka kuma dai ya ƙare, Allah ya halakar da shi, ya mutu yana munafiki. Na'am, innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Innamal mu'minuna ikhwatun, dahir da su muminai ikhwatun, ɗan uwa ne cikin addini. Ita inna ma nan ta zo lil hasar ne, kamar tana nuna cewa babu wani ɗan uwantaka in ba cikin addini ba. Yawwa, babu ɗan uwantaka tsakanin musulmi da kafiri, babu ɗan uwantaka tsakanin musulmi ne. La takhuzul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'minina. Yawwa, huwa sai ta addini. Yawwa, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani. Shi mumini da ɗan uwansa mumini kai ka ce gini ne, kai ka ce jiki ɗaya ne. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Shi yasa su ƴan uwa musulmi ƴan uwa ne. In kuma aka rasa wannan ƴan uwantaka ta addini, to fa matsala ta shigo. Yanzu duk abin da yake kawo matsala a yau, duk rashin ƴan uwantakan nan ne ta addini. Mutum ba zai ɗauki ɗan uwansa musulmi a matsayin jiki ɗaya ba. Yawa, yanzu nan muka karanta aya da ta siffanta sahabban manzon Allah, ruhama ubainahum tace. Yawa, masu tausasawa ne tsakaninsu, masu kuma tsanantawa ne akan kafirai, amma tsakaninsu soyayya suke tsakaninsu. To wannan shine ɗan uwantaka ta addini. Yawa, amma muddin ya zamo musulmi za a samu rabuwa kai, wancan yana kin wancan, wancan yana kin wancan, wancan baya can wancan, wancan baya son wancan, wancan ya rabu da wancan, to an haɗu da matsala, an haɗu da matsala. Yawwa, amma in dai musulmi za su haɗe kansu, zai zama an samu kowane musulmi yana jin ɗan uwansa musulmi ɗan uwansa ne, wancan yana jin ɗan uwansa musulmi ɗan uwansa ne. To wallahi ba a yadda wata fitina ta zo a raurawa musulmai ba, ba zai yiwu ba. Kuma kullum ina faɗa, shi fa musulunci sirrinsa daman yan uwantaka. Shi sa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi hijira ya zo Madina, abin da aka fara kullawa a Madina shine yan uwantaka, shine yan uwantaka. In aka rasa yan uwantaka ta addini fa babu lamari, an ture, an rushe a shasi na musulunci. In dai aka zamo aka ce kuma tsakanin musulmi da musulmi ana yin gaba, wancan baya son wancan, wancan yana jin haushin wancan, wancan yana wancan hassada, wancan ba ruwansa da wancan, wancan baya so ga wancan ya ci gaba, an fa rushe asasi na musulunci. Shi kansa Islam din ka Islam an rushe ginshiƙinsa. Barantana kuma ka ɗauko ko mataki na ihsan, wanda a nan ɗariƙa take, a nan sufanci yake. Shi ma ruhin sufanci duk dai ukuwa ta addini, wanda kuma ɗariƙa a nan ne asasinta yake. Yawwa, in ya zama kana ɗariƙa ina ɗariƙa kuma an samu gaba, to ka rushe asasin ɗariƙa ga baki ɗaya, ka rushe asasin sufanci ga baki ɗaya. Shi sa da Allah mu dinga kula. Yawwa, mu kula da ƴan uwantaka ta addini, mu kula da ƴan uwantaka ta addini. Kowa in ya ga ɗan uwansa musulmi ya dinga jin kamar kansa ya gani. In ka ga ɗan uwanka musulmi, ka ga cewa in abu ya same shi na alheri, ka ji kana jin farin cikin abin. In baƙin ciki ya same shi, ka ji kai kake jin baƙin cikin. Ba wani abu ne fa wilaya, wannan ne wilaya. Duk a yayin da ka fara jin haka, ka fara jin abin da ya samu musulmi shine damunka, to a lokacin shine wilaya. Mun zauna da maulanmu shehi nan mun gani ko Yawa, shi abin da ya taɓa zatin jikinsa baya damunsa. Ko a nan akwai wanda zai ce ya taɓa ganin Shehu wani abu ya taɓa zatin jikinsa ya yi kuka ya dame shi? A'a, abin da yake damunsa abin da zai taɓa musulmi. Ko da ku a rediyo ya ji, bai taɓa ganinsa ba, in dai musulmi ne a ce wani bala'i ya same shi, to zai shiga tashin hankali. Da aga haka ma shine wani zubin har rediyo yan uwa suka kawo shi, sai aka ɗauke rediyon aka ɓoye, dan kar ya ji an taɓa musulmi, shi kuma sai ya shiga hali, ya shiga damuwa, damuwa sai ya kai shiga rashin lafiya. Wannan shine imani, shine musulunci kuma. Yawwa, amma muddin zaka je yayin da ɗan uwanka musulmi ya shiga cikin matsala ka ji kana murna, in ya fada wata kwamacala ka ji kana munna, to kuma an samu matsala. Ba a samu kuma ba a samu, an samu matsala. Yawwa, shine Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, dahir da su muminai yan uwa ne. Fa aslihu baina ahawaykum, dan haka ku yi sulhi, ku gyatta tsakanin yan uwanku, kar a samu shigogo wani abin da zai shigo tsakanin yan uwa musulmi ya bata. Kakkai sanadiyar da za ka raba manzon Allah al'ummarsa. Ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallam alƙiyama zai dinga cewa ummati, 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 kai kuma ka raba manzon Allah al'ummarsa, to a ranar ya za ka yi kenan? To shi sa mutum ya kiyaye. Yawa, wattaqullah, ku ji tsoron Ubangiji, da Allah kun turhamun, ko cewa ku za a ji kanku. Alhamdulillah. Tsaya nan.
Kalmomi na ɗan nuna buɗewa ne, ɗan yi kalmomi kamar na nuna buɗewa ne, akwai ɗan ragowar minti.
Mustaqima قدري ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Yanwa, alhamdulillah, a wannan shekarar ta bana yau ne muka dawo da wannan karatu wanda tun waccan shekara kuma Allah ya kama wata shekarar da rai da lafiya. A kwana ta shiga shi Allah ya kama wannan shekara. Kuma kamar yadda aka sani, insha Allah za mu dinga zama a kowace rana ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30 insha Allah. Kuma mun gode wa Allah bisa wannan nima da Ubangiji ya mana ka kamar yanzu ne aka fara, kuma gashi Allah ya kama wata shekara. Kuma muna sa rai Ubangiji yadda muka ga farkon azumin nan lafiya, Allah sa mu ƙarshen sa lafiya. Allah sa mu ƙarshen sa lafiya, Allah kuma ya maimaita mana, ta maimaita mana alherin da yake ciki, Allah ya ba mu. Kuma wannan karatu ne muke yin sa ba don komai ba, muna naƙibantar shi ma abocin halaran ne, shine Maulana Shehu Aliyu Harazimi, wanda aikinsa dama isar da saƙon Allah, isar da saƙon manzon Allah. To muna na'ibansa ne gurin isar da saƙon Allah da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ba karatu ne muke ko na da'awa ko na wani ilimi ba. Shi yasa muna fatan abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah ya ba mu alherin gaba ɗaya. Inda kuma muka kuskure, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya mana afuwa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah. Ana da. Amin.
أنت حسبنا الله ونعم الوكيل. شام فاتحة صلاة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.